Ɗaukar Fansa kashi na 10, wallafar Fadila Lamido, wanda ni Anti Mimi nake karanta mai saurare a cikin wannan tasha ta Jaruma Hausa Novel. Azaba ne yasa Zakiya ta ƙara wasakewa tare da buɗe idonta akan Anti Maryam cikin tsananin tashin hankali. Ita ma Maryam hawaye ne yake zubowa a idonta. Cikin kuka ta ce, "Zakiya, ba za ki faɗa min inda kika je ba? Bayan fitanki Jamila ta zo neman ki, ta daɗe zaune tana jiran ki, na san ba gidansu kika je ba." Kan Zakiya a ƙasa tana share hawaye. Anti Maryam ta sake cewa, "Tun yaushe kika fara wannan ɗabi'ar? Kina son rayuwarki ta lalace a banza ko?" Nan ma Zakiya bata tanka ta ba, sai dai daga gani tana cikin mummunan tashin hankali. Shiru Anti Maryam ta yi tana ma Zakiya kallon takaici, zuwa can ta ce, "Zakiya, dama akwai abin da zaki ɓoye min?" Ita dai Zakiya bata da bakin magana, kuka kurum take. Ganin antin tata ta ɗauke kai daga kallon ta yasa ta bita da kallo. Gani tai hawaye na bin kumatun Anti Maryam, tana son bayan hannunta tana sharewa. A hankali ta ce, "Anti Maryam, dan Allah ki haƙuri, ba zan sake ba." Cikin kuka Maryam ta ce, "Kar ki ƙara mun magana Zakiya, daga yau babu ruwana da ke." Kudundunewa Zakiya ta yi ta kuka. Anti Maryam bata sake binta kanta ba. Bayan ta share hawayenta, ta ɗauke ‘yarta ta goya ta fita tsakar gida domin taya mama aiki. Haka suka kwashe tsawon sati suna kwana ɗaki ɗaya, amma anti ko gaisuwar Zakiya ba ta amsawa. Tuni iyayensu suka fahimci halin da suke ciki, mamaki abin ya basu domin ba su saba ganin su ba. Zakiya duk ta takure, abu ya ishe ta. Ko da daddare idan za su kwanta ta dinga bata haƙuri kenan, amma sai ta kamar bata ji ta ba. Ranar da suka cika sati 2, mama ta fito tsakar gida ta samu Zakiya ta zauna sai kuka take. Dan murmushi ta yi wannan ta ce, "Me aka miki ne?" Cikin kuka ta ɗago ido ta kalli mama, sannan ta ce, "Mama, kina kallo fa anti ta daina min magana, dan Allah ki taya ni bata haƙuri." Dariya mama ta yi sannan ta ce, "Da abin da kika mata shi yasa na zuba muku ido." Dariya mama ta ƙara sannan ta sake cewa, "Dama akwai wadda zaki min laifi cikin ki yayi sanyi? Lallai Maryam ta ciri tuta." "Wace ce mama?" Ta ci gaba da aikinta. Zakiya ko ta ci kuka irin ta yayi jawur. Zuwa can dabara ta faɗo mata, bayi ta shiga ta fito da wayarta daga kwankwasanta. Ashmar ta so kira, sai kuma wani tunani ya faɗo mata. Yanzu idan ta kira Ashmar zai iya kiran anti ya gaya mata, daga nan kuma anti za ta gane akwai waya a hannunta. Don haka ta mai da wayar sannan ta fito ɗakin su ta nufa, ta samu anti kwance akan gado ta rufe idonta, Ummita kwance akan ruwan cikinta. Hannu ta miƙa a hankali ta ɗauki wayar anti sannan ta fita tsakar gida ta ɗauki buta. Har ta kai bakin ƙofa ta ji muryar mama tana cewa, "Wani yau Zakiya zawo kike yi?" "Eh kawai," ta ce sannan ta shiga ciki. Namba Ashimar ta gani a farko, alamar da shi anti ta yi waya ƙarshe, da haka ta danna kira. Kamar jira yake ya ɗauka tare da faɗin, "Ranki ya daɗe, yau kwanan ku 21, saura kwana 19 ku dawo gida." Ciki da shashshen murya ta ce, "Ba anti ba ce." "Oke Zakiya, yaya aka yi ya gidan?" "Lafiya lau." "Na'am Zakiya, anti ta yi fushi da ni, ba ta mun magana, dan Allah ka ba ta haƙuri." Cikin muryan tausayi ta yi maganar, da haka ya ji ta bashi tausayi. "Me kika mata?" Shiru Zakiya ta yi, ta kasa cewa ƙala. "Zakiya, ina jinki, me kika mata?" Kuka ta fara, da haka Ashmar ya dakatar da ita tare da faɗin, "Ya isa, kina kusa da ita ne?" Cikin kuka ta ce, "Tana ɗaki." "Oke, to ki mayar mata da wayar." Wanke fuska ta yi sannan ta fito tana ajiye wayar, ta fito daga cikin ɗakin. Bata daɗe da ajiye wayar ba Ashmar ya kira. Kiran ne tashi anti daga bacci sosai. Ta yi mamakin jin zancen a bakin Ashmar. Cikin mamaki ta ce, "Wane ne ya gaya maka?" Kamar ba sai magana ba, zuwa can ya ce, "Mun yi waya da Zakiya." Tashi anti ta yi ta zauna tare da faɗin, "Da wace namba ta kira ka?" "A'a, mai da wukar da wayanki ta kira ni yanzu nan." Ajiyar zuciya ta sauke. Ashmar ya ci gaba da cewa, "Sweetheart, ko me ta miki ki mata haƙuri ya wuce, kin ji? Ban san ki da wannan halin ba, ya wuce sweetheart, shikenan. Yawa ko kefa." Wani zancen suka ɗauka sai da suka yi kusan awa ɗaya suna waya. Tun daga ranar anti ta fara sakar mata fuska. Zakiya bata sake kunna wayar ta ba, ta sani Mashkur ya nemi ta har ya gaji. A ranar da anti ta yi 40, a ranar Ashmar ya zo ɗaukanta. Mama kama baki ta yi tana faɗin, "Na shiga uku, kar dai mun shiga haƙƙin bawan Allah." Dariya cike da cikin Maryam ta shiga ɗaki ta ma kullum maganar shi, "Ranar da kika yi 40 zan zo in ɗauke ki." Baba ma da ya ga Ashmar dariya yayi sannan ya ce wa Zakiya, "Maza ki ce wa anti ki ta haɗa kayanta." Tare da baba suka shigo suka zauna a tabarma ɗaya suna hira. Zakiya ko da mama suna ta haɗa wa anti Maryam kayanta. Mama faɗi take, "O yaran zamani ko kunya ba su da ita, har na cewa yayi lare ɗaki da kin yi 40 zaki zo." Ita dai Maryam ta kasa magana, kunya ta rufe ta, ita kanta ta yi missing ɗin mijinta. Zakiya ji ta yi babu daɗi duk da cewa ita ma kewan Mashkur ya dame ta. Da la'asar suka ɗauki hanya Tana ta kukan tafiyan antinta. Bayan sun dawo gida nan ne Maryam ta tabbatar ta yi sa'an mijin da yake tsananin son ta, domin kuwa samu ta yi an gyara part ɗinsu, komai sabo aka zuba a ciki. Ɗaya ɗakin da ke kusa da nata kuwa cike yake da kayan wasa irin na zamani. Kwalla Maryam ta ji ya cika idonta, cikin murmushi ta ce, "Sweetheart, Allah ya bar mu tare. Wallahi a kullum ji nake son ka na ƙara shiga ta, har tsoro nake kar ya min illa." Murmushi Ashmar yayi wadda ya bayyana tsantsan kyan shi, sannan ya ce, "Ina ji a jikina abin da nake ji ya fi naki, sweetheart. Son ki bashi da iyaka a cikin zuciyata. Da za ki buɗe zuciyata ki ga irin son da nake miki, da za ki sha mamaki, sweetheart." Shirin Maryam ta yi, hawayen farin ciki cike da idanta. Zuwa can hawayen suka zubo mata, ta sa bayan hannun ta share. Wura mata ido Ashmar yayi tare da faɗin, "Menene haka kuma?" Cikin kuka ta ce, "Tsoro nake ji yanzu fa, wata rana sai ka ce zaka min kishiya." Dariya yi sosai sannan ya ce, "Ki cire tunanin kishiya a zuciyanki. Ban nemi komai na rasa ba, na haka ban ga abin da zai kai ni ƙara aure ba. Kina kula da ni yadda ya kamata, ji nake tamkar na fi kowane namiji sa'ar mata. Don haka ni ma gama aure na yi na farko kuma na ƙarshe insha Allahu." Ba ƙaramin daɗi anti ta ji ba jin yadda mijinta ke yabanta. Kama shi ta yi ta rungume tana mai share hawaye ta ƙirjin shi. Dangane labari ya canza, dole suka nufi ɗaki. Bayan sun nutsu sun yi wanka suka nufi cikin gida. Ita kanta Ummi baki ta buɗe ganin Maryam a yau. Jiyawa ta yi ta kalli Ashmar ta ce, "Amma dai kai maka da ta ido, kai baka da ta ido. Daga yin 40 ɗin yau yau ka je ka ɗauko su." Dan ya yanke zancen ya ce, "A Ummi, ina nufin ofis baba ya min waya in je in ɗauke su, shine na wuce." Taɓa baki Ummi ta yi sannan ta amshi Ummi ta, ganin inda ta yi ƙwari gwanin ban sha'awa ya sa ta ɗaga ta sama tana mata rawa. Ita ko Zakiya a ranar ta kira Mashkur ta gaya mai halin da ya sa ta. Sosai ya nuna bai ji daɗi ba, sannan ya ƙara da cewa shi fa iyayen shi sun matsa mai yayi aure kuma shi a shirye yake, don haka ta faɗa wa iyayenta zai turo. Haƙuri ta bashi domin ita dai ta san ba barin da za a yi ta fara soyayya yanzu ba. Shiru zuwa can ya ce, "To mu sake haɗuwa a wajen da muka haɗu rannan mana." Ba ta son zuwa kuma ba ta son ta yi wa Mashkur musu, don har ga Allah tana son shi, don haka ta amsa. Karya ta kuma yi da za ta je gidansu Jamila, ta sake komawa wajen Mashkur. Tun daga ranar Mashkur yake zuwa akai-akai, kuma duk ranar da ya zo sai ya gama dakunata. A yanzu ba ta jin tsoron komai ko fargaban kar wani ya ganta, bari take yana taɓa ta sosai, sai dai idan ta koma gida nadama ta shige ta. Wani lokacin har kuka take yi. Suna yawan yin waya da Anti Maryam, kuma kullum ta kira sai ta mata faɗan ta tsare mutuncinta duk halin da suke ciki. Tsananinta da Mashkur Ashraf yana sani, don haka yake ta tura masa kuɗi. Bayan wata 8 Maryam ta sake samun cikin a karo na biyu, lokacin Ummita watanta 11 a lokacin da fara tafiya, don haka aka cire ta a nono. Sun shaƙu da Maryam sosai, ba ta mata kunyan yar fari, wasa take da ita har da na guje-guje a harabar gidan. Don haka Ummi ta tafiye kewa daga babanta ko sai Ashraf, shi ma ba sosai take yarda da shi ba. Haka ma Ummi ba ta taba zama gurin Ummi sai dai idan da mominta a gurin ko kuma dadinta ko Ashraf ne ya ɗauko ta. Ta dinga nomai nomai hanya kenan har sai ya maida ta gurin Maryam. Cikin Maryam na fara girma sai ya zama ba ta iya yin wasan da ta saba. Mashkur yana kiran Ashraf yana gaya mai halin da ake ciki. So shi Ashraf yake jin daɗi har ya ƙara wa Mashkur kuɗi. Zakiya ta yi nisa a san Mashkur har tana faɗin fatan ya zama mijinta. Tun Mashkur yana ganin yaudaran Zakiya yake, har ya zo ya gane shi ne yake yaudaran kanshi, domin duk ranar da bai ji muryar Zakiya ba baya iya taɓuka komai, ji yake baya son rabuwa da ita ko na minti ɗaya ne. Wata rana Zakiya ta dawo daga gurin Mashkur, ta hango motar Ashmar a ƙofar gida. Cikin sauri ta ƙara saida tana saka kafarta a zauren suka haɗu da Ashmar yana fitowa. Bayan sun gaisa ta ce, "Yaya, tun ɗazu ka zo?" "Eh, na daɗe da zuwa. Ga saƙon ki can, inji antinki ta ce na kawo miki, kuma ta ce tana gaida ki." Ina amsawa. "To me yasa baka zo da ita ba?" "Ta yi nauyi ne Zakiya, amma idan Allah ya sauke ta lafiya ai za ta zo." "Allah ya kai mu. Ton ina Ummita?" "Ummita tana nan lafiya. Bari in je Zakiya gwam yamma na yi, a cikin kayan akwai waya tana nan, in ji antinki." Bayan Ashmar ya tafi ta shiga gidan, kayanta ta gani a kwati guda kamar yadda an ta saba kawo mata. Ashmar na komawa gida ya samu gidan cike da cike sakamakon zuwar kanwar su Aisha tare da Ramadan. Damar Ramadan gidanta yake zaune a Katsina har sai ya kammala karatun shi. Cikin gidan Ashmar ya nufa, yana shiga ya samu ɗakin sai hayaniya suke. Daga can gefe ya hango Maryam kwance ta rufa da zani.
A ɗan tsorace ya kalle ta sannan ya ce, "Lafiya?" Ummi ce ta ce, "Ai tun bayan tafiyanka ba ta da lafiya." Zama yi daga gefen ta, cikin zuciyar shi yake faɗin, "Wannan cikin yana wahalar da mata." Bayan sun gaisa da Aisha da Ramadan, bai sake cewa komai ba, sai dai ya kura wa Maryam ido. Ummi na kula da shi, don haka ta miƙe ta wuce ɗaki. Zuwa can Maryam ma ta miƙe tana share zufa ta ce, "Ashe ka dawo, bari in koma ɗaki sai ka shigo." Bayan tafiyan Maryam ne Ramadan ya ce, "Yaya, ni fa zan riga Ashraf aure." Murmushi sannan ya ce, "Ka samu yarinya da kake so ne?" So sake yayi sannan ya ce, "Eh yaya, na samu, tunda zan yi kamun kafa da anti Maryam na san bani da matsala." Cikin tsananin mamaki Ashmar ya ce, "Kar da ka ce min Zakiya." Tun kafin Ramadan ya yi magana Ashraf ya ce, "Wallahi baka isa ba, ba za ka aure ta ba, wannan yar iska yarinyar." "Au, yar iska ce yarinyar?" cewa Aisha tare da gyara zama. Ci gaba ta da cewa, "Tun a can fa ya dame ni da zancenta." Ashraf ne sake cewa, "Wallahi ba za ka aure ta ba, ni da man tuni na gano nufinka." Hannu Ashmar ya ɗaga musu sannan ya ce, "Ramadan, abin da nake so da kai, ka ci da soyayya a zuciyarka, ka bari ka karasa karatunka, sannan ka nemi yarinya mai nutsuwa ka aura, don idan ana lissafin masu nutsuwa ba za a saka Zakiya ba." "Yaya, gaskiya ne fa ina son ta, kuma ai nan gaba za ta gyara halinta." Kafin yayi magana Ummi ta fito daga cikin ɗaki ta ce, "Ramadan, wallahi ba za ka aure ta ba, ko mata sun ƙare gara ka mutu babu aure." Kallon Ummi yayi kamar zai yi magana, sai kuma ya miƙe da sauri ya bar ɗakin. Shi ma Ashmar jikin shi a sanye ya nufi part ɗinsu. Ashraf ne ya zauna ya ta kwancewa Aisha halin Zakiya, duk irin zagin da ta mai sai da ya bata labari, don haka tsanan Zakiya ya ƙara yaɗuwa a cikin zuciyarsu. Aisha ta ci alwashin duk ranar da suka haɗu da Zakiya sai ta ci mata mutunci. Ashmar ko yana komawa ɗaki ya samu Maryam riƙe da mara. Kallo bita da shi tare da faɗin, "Sweetheart, na kula cikin nan na matsa miki, ko za mu je asibiti ne?" "A'a, ai na ji sauƙi, ka san yanzu dole sai na yi haƙuri." "Haka ne, amma na ga cikin ummita baki haka ba." Yar dariya ta yi sannan ta ce, "Ai lokacin ban san daɗin jikina ba." Shi ma dariya yi sannan ya ce, "Su baba suna gaida ki." Cikin sauri ta ce, "Zakiya fa?" Hancinta ya ɗan ja sannan ya ce, "Ita ma tana gaida ki, ta ƙarasa girma, ta ƙara girma, saura kaɗan ta kamo ki." Dariya ta yi sosai sannan ta yi shiru ta gurawa guri ɗaya ido. Ashmar ma ido ya zuba mata har sai da ya ga abin nata ba zai ƙare ba ya ce, "Sweetheart, tunanin me kike yi?" A firgice ta kalle shi sannan ta yi ajiyan zuciya ta ce, "Ina bala'in son Sista Zakiya ta yi aure, amma na san baba zai ce sai ta gama makaranta." Cikin kosawa ya ce, "Haba sweetheart, kina fama da kanki kuma kina tunani, ai komai daren daɗewa za ta yi aure, ki daina saka damuwa a zuciyanki." "To kawai," ta ce sannan ta miƙe ta je gaban madubi, akwatin da ɗan kunnayenta ta ɗauko, sannan ta zo dab da Ashmar ta zauna ta ce, "Sweetheart, kaga wannan akwatin, idan sai Zakiya ta zo ka bata." Gaban shi ya yi mummunan faɗuwa, cikin sauri ya amsa sannan ya ce, "Me kike nufi? Cewa na yi ka ba ma Sista Zakiya, na bata, ban gane kin bata ba. Ke kuma fa? Ni ai idan na hayu zaka saya min sabbi ko ba zaka saya min ba?" Jikin shi a sanye ce, "Zan saya miki, amma ki ajiye wannan." Miƙewa ta sake yi sannan ta ɗauko wasu kayan baccinta da Ashmar ya saya mata a maka ta miƙa mishi. Bakin shi har rawa yake wajen faɗin, "Wannan fa, na ga kana son su sosai, ka ɓoye min kar na hayu yan barka su sace." Ido kawai ya daga ya kalle ta, ya daɗe yana kallon ta sannan ya kwashe kayan ya nufi gurin Ummi. A falo ya wuce Ashraf da Aisha, ya samu Ummi a ɗakin ta, zama ya jiki babu kwari tare da faɗin, "Ummi, Maryam ta bani tsoro." Miƙa mata kayan yayi tare da faɗin, "Wai cewa ta yi wannan yan kunnayen na ba wa Zakiya, wannan kayan baccin kuma na ɓoye mata." Ya masa fuska Ummi ta yi sannan ta ce, "Ashmar, Maryam fa zafin zazzaɓi ke damunta, ya kamata ka kai ta asibiti." Hannu ya sa ya share hawaye sannan ya ce, "Ummi, jikinta babu zafi, amma duk yanayinta ya canza." Ƙarashin maganar ya yi cikin kuka. Baki Ummi ta kama tare da dariya ta ce, "Menene haka Ashmar?" "Ummi, ba za ki gane ba, wallahi Maryam ta bani tsoro." Murmushi Ummi ta sake sannan ta ce, "Mu je na ganta." Lokaci ɗaya suka isa, samun da suka yi tana bacci, don haka Ummi ta wuce. Shi ko zama ya kura mata ido yana kallon numfashinta. Ko da dare da suka kwanta bai iya bacci ba, tashi ya zauna yana kallon numfashinta kamar mai gadi. Da asma Maryam ta tashi da matsanancin ciwon mara, da haka ya kira Ummi suka nufi asibiti. Ana duba ta aka ce hayuwa ce. Har kusan ƙarfe 11 na rana bata hayu ba, da haka hankalin kowa ya tashi. Ƙarfe 4 na yamma suka ji kukan jariri. Cikin sauri Ashmar ya miƙe, idon shi jawur sun Suna tsaye babu wadda ya fito daga cikin ɗakin haihuwa har kusan ƙarfe 5. Likitan ne ya fito yana share zufa tare da faɗin, "Ta hayu, sai dai ɗan ya koma." Ita fa shine amsan da Ashmar da Ashraf suka ba wa likitan. Shiru yayi kamar ba zai yi magana ba, zuwa can ya ce, "Eh, tana nan, amma tana cikin wani hali." Juyawa Ashmar yayi ya haɗa kan shi da bango. Shi ko Ashraf ƙoƙarin shiga ɗakin yake. Ummi ko da Aisha addu'o'i ne a bakin su. Bayan an canza wa Maryam ɗaki, aka ba su damar shiga cikin ɗakin. Ashmar kasa tafiya yayi sai da aka riƙe shi. Yana shiga ya kalle Maryam ya rumtsa ido, gani yayi ta ƙara jigata, da gani ta wahala. Cikin kuka ya kama hannunta tare da faɗin, "Sweetheart, dan Allah ki tashi, ki kwari da jikinki, ki sa a zuciyarki zaki tashi, kar ki tafi ki bar ni." Ummi ma a tsorace take magana, amma duk da haka faɗa take wa Ashmar. Shi kan shi Ashraf a tsorace yake. Da ƙyar Maryam ta buɗe baki ta kira Ashraf, ƙarasawa ya sannan ya duƙar da kansa. "Ashraf, wannan ɗinkin da ka kai min, ka ce a yi su daidai Zakiya." Kuka Ashmar ya sake rushewa da shi, sannan ya zauna a bakin gado ya riƙe hannunta, cikin kuka yake faɗin, "Na ce miki ki daina irin wannan maganar, kar ki min abin da kike shirin yi min. Na gano ki tun jiya, so kike ki tafi ki bar ni bayan kin san ke kaɗai ce macen da zan iya zama da ita." Ganin inda Ashmar ya yi birkice ya sa Ummi ta kira abban su a waya ta gaya mai halin da ake ciki. Zakiya ko ba su san halin da ake ciki ba, na haka wanka ta shirya ƙarya kamar yadda ta saba, ta nufi inda suke haɗuwa da Mashkur. Shugaban Mashkur yau ya yi nufin ya tafi ɗakinsa da Zakiya, da haka tana zuwa ya kalallame ta wai maman shi bata da lafiya. Mamaki ne kama Zakiya lokacin da ta ga gidansu Mashkur, ganin ta yi gidan su ma ya fi gidansu Mashkur kyau. Duk da haka bata ji son shi ya fita a ranta ba, domin ita shi take so, kuma ai ita daman buƙatar ta mutum ya ɗauki wanka. Bayan ta gaida maman shi, ɗakinta ya nufa da ita. Daidai wannan lokaci jikin Zakiya ya daɗa zafi. Ashmar babu abin da yake banda kallonta, sannan ya juya ya kalli jaririn. Zuwa can suka fuskanci ɗauki ta murmushi, bakinta kuma na mutsi a hankali idan ta ya rufe. Cikin sauri Ashmar ya miƙe tare da faɗin, "Maryam, Maryam, Maryam!" Ummi ce ta kama shi tare da faɗin, "Ayya Ashmar, sai dai ka yi haƙuri, Maryam ta tafi." Ƙaran faɗuwan Ashraf suka ji. Aisha ko kuka take tana girgiza kai, Maryam tana kiran sunanta. Ashmar ko ƙoƙarin yin kan Maryam yake yana faɗin, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ummi, ba zai yiwu ba, ya za a yi in binne ɗa sannan in binne uwarsa?" To masu sauraron mu, a nan za mu dakata, sai mu ce ku biyo mu a cikin shiri na gaba domin mu ji yadda za ta kaya. Mun gode.